Ka nuna matanka, karantar da ita. Ta je gidan sha'ani irin wannan, ta ga an zauna ana gulma, ana abubuwan da ba su kamata ba, sai ta koma gefe ta ware ɗaya, biyu, uku, tana ɗan gaya masu. Ana nan sai ga wata ta ɗan zo, ana nan sai wata ta zo, ana nan sai wata ta zo, shikenan. Na sha faɗa, babu abin da ake yi a ƙasar Hausa shekara aro aro bai da kan gado irin biki. Ka kalla, biki bai da lokacin zuwa, bai da lokacin tashi, bai da rukunai, bai da shika-shikai, bai da abin da ke warware shi. In kuma ya samu tangarɗa, bai da sahau. Shi shirme ne kawai gaba ɗayan shi. Mun gane wannan? In matanka ta dawo biki, tambaye ta me kuka yi. Mun gane wannan? Ba ta san me aka yi ba. Ta shiga ɗaki ne ta fito, ta zauna, su yi gulma, su shafate, su watsi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Ko ba ku taɓa lura da wannan shirman da ake a wajen bikin mata ba? Ya kamata a ce idan aka je biki a sa ƙarfe 9 da a taru, za a ɗan yi jawabai, a ɗan yi bayanai, a zo da ababe iri-iri, ɗan nasihohi da sauransu a yi. Har yau an kasa daidaita biki a haka. Da ba ta mu gano wannan da kyau. Kawai shirme ne kawai, su mutu je Allah ya ta musu hisabi haka.